Auren Dole, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Husna ta riƙo hannun yayar tata tana mata sannu, tare da share mata hawaye da yake duk ta san abubuwan da ke faruwa, tana ta bata haƙuri. Allah sarki ɗan uwa rabin jiki. Rufaida kuwa sai kallon banza take mata, ko ya jiki ta kasa ce mata. Jidda ta ce, Hajiya ta ce a gaishe ki. Ɗaga kai kawai ta yi, alamar ta ji, ba wai don ba za ta iya amsawa ba. A'a, maganar ce kawai ba ta so ta yi, saboda yadda take jin zuciyarta kamar ta fito ta fashe, saboda baƙin ciki da damuwa. Ta san idan har ta buɗe baki, to ba abu mai daɗi zai fito ba. Dalhat, tun da ya fita bai dawo ba, 'yan uwa da abokan arziki sai zuwa ake ana gaishe ta. Da yamma, da likita ya ga jikin nata da sauƙi sosai, ya rubuta musu sallama. Jidda da Husna suka harhaɗa kaya suka kai mota. Rufaida na zaune tana kallon su, sai da suka gama kwashe kayan kaf, sannan Jidda ta kira Dalhat ta sanar masa likita ya sallame su. Da har ya ce ta tsaya gashi nan zuwa. Sai ce masa ta yi, ga su har sun fito bakin asibitin za su taho gida. Dalhat ya ce to shi kenan, su haɗu a gida. Husna da Jidda ne suka taimaka mata saboda jikinta ba ƙarfi sosai. Jidda ta kalli Rufaida ta ce, idan kin ga dama ki fito mu tafi. Suka yi gaba abinsu. Sun zo gate za su shiga gida. Huda ta ce, Jidda, don Allah ɗan yi fakin a nan. Jidda ta ce, me kuma za ki yi a nan? Gaskiya ba zan tsaya ba. Baba mai gadi ya zo ya buɗe gate. Suna tsayawa ta buɗe ƙofa ta fito da sauri. Jidda na magana, ta yi banza da ita. Tana tafiya kamar za ta faɗi, saboda jikinta ba ƙwari. Ta buɗe gate za ta fita, shi kuma Dalhat yana dawowa. Yana ganin ta ya yi sauri ya yi fakin motarsa. Ko kafin ya zo inda take, ta buɗe gate ɗin gidansu. Biyo ta ya yi da sauri. Tana ganin shi ya shigo ta ƙara da sauri ta shiga falo. Tana shiga ta faɗa a kujera tana mai da numfashi kamar ta yi gudu. Ita bata ma kula da akwai mutum ba. Dalhat shi ma shigowa ya yi. Tashi ta yi za ta shige ɗaki, jiri ya ɗebe ta ta koma ta zauna. Shahid ya ce, lafiya kuwa? Yaya Dalhat, me ya faru? Ba an ce tana asibiti ba ne? Dalhat ya ce, ni ma ban sani ba. Jidda dai ta kira ni ta ce an sallame su. Ni ma yanzu dawowa ta kenan na ganta za ta shigo nan. Huda dai tana kwance tana jin su. Shahid ya ɗauko wayarsa ya kira Jidda ya tambaye ta lafiya kuwa? Ta faɗa masa duk yadda suka yi. Haɗa rai yayi ya faɗa wa Dalhat yadda Jidda ta faɗa masa. Shahid ya daka mata tsawa ya ce, ke, tashi ki bi mijinki kafin in ɓata miki rai. Tashi ta yi ta zauna ta ce, wallahi yaya ba zan koma ba, sai dai a kashe ni. Hajiya ce ta fito jin hayaniya. Tambaya ta yi me ke faruwa. Shahid ne ya yi mata bayanin abin da ya faru. Hajiya ta ce, Huda, ke fa baki da kunya. Tashi ki bi mijinki. Hawaye ne yake bin fuskarta. Za ta yi magana amai ya zo mata. Da gudu ta shiga toilet ta yi ta wanko bakinta ta fito, jiki ba ƙwari. Tana hawaye ta zauna kusa da Hajiya ta ce, wayyo cikina, zan mutu. Hajiya ta ce, ki yi haƙuri ba za ki mutu ba kin ji? Haƙuri ake, kina shan magani za ki samu sauƙi. Huda ta ce, Hajiya, bacci nake ji. Dalhat ya ce, Hajiya ki bar ta ta yi baccin, an jima zan zo mu tafi. Hararsa ta yi, sallama ya yi wa Hajiya tare suka fita da Shahid. Suna tafiya Hajiya ta taimaka mata ta kai ta ɗaki ta kwanta, ta lulluɓe ta da bargo, sannan ta rufe mata ƙofa. Tana fitowa Alhaji na shigowa, ta yi masa sannu da zuwa. Ya wuce ɗaki, sai da ya huta sannan ta yi masa bayanin abin da ke faruwa. Alhaji addu'a ya yi, Allah ya sawwaƙe. Hajiya ta ce, tana ɗaki tana bacci. Alhaji ya ce, wane ɗakin? Ta ce, ɗakin Husna. Alhaji ya ce, don me za ta zo nan bayan ga gidanta can? Kira min ita. Hajiya ta ce, tana bacci. Alhaji ya ce, taso ta ta zo ta wuce gidanta tun wuri. Wannan ai sakarci ne. Sai faɗa yake yi, Hajiya dai haƙuri take ta bashi.
Alhaji ya rufe idonsa ya ce, "Wallahi sai an taso ta, ta tafi gidanta." Haka nan Hajiya ta je ta taso ta da ƙyar ta tashi tana goge ido. Alamar bacci bai ishe ta ba. Ta ce, "Hajiya, don Allah ki ƙyale ni in yi bacci." Hajiya ta ce, "Alhaji ne ya ce a kira ki. Idan kuma ba za ki je ba ne to." Tashi ta yi tana yamutsa fuska ta ce, "Ga ni nan zuwa. Wai me yasa aka ce masa ina gidan nan ne?" Hajiya ta ce, "Ke dai kika sani." Tana gama faɗar hakan ta fita a ɗakin. Hajiya na fita Huda ta shiga toilet ta wanke fuskarta. Sannan ta fito tana tafiya a hankali har ta isa falo. A ƙasa kusa da Hajiya ta zauna. Kanta a ƙasa ta ce, "Gani." Alhaji ya ce, "Me kika zo yi gidan nan?" Bakinta na rawa ta ce, "Ba ni da lafiya ne. Shi ne na zo, idan na ji sauƙi sai in koma." Alhaji ya ce, "To baki isa ba, da izinin wa?" Huda ta yi shiru, ya ce, "To maza ki tashi ki ɗauko mayafinki ki koma gidan mijinki." Turo baki ta yi ta ce, "Alhaji, don Allah ka yi haƙuri in ci abinci. Idan an yi sallar isha sai in koma." Alhaji ya ce, "Idan an gama abinci za a kawo miki." Tana kuka ta tashi, dama a nan falo ta aje gyalenta. Ta ɗauka za ta tafi. Hajiya ta tsayar da ita ta kira Husna ta ce ta raka ta. Tare da Husna suka tafi. Suna fita Alhaji ya ce wa Hajiya, "Kada ki ga na yi wa Huda haka, ki ɗauka ko ba na son ta ne. A'a, ko ɗaya. Ba haka ba ne. Ina son ta sosai. Ina yi mata hakan ne saboda ta rungumi ƙaddara ta gane cewa ba komai ba ne mutum ke nema ya samu ba." Hajiya ta ce, "Haka ne, na fahimce ka. Allah dai ya ba su zaman lafiya." Alhaji ya amsa da amin. Suna fita Huda ta ce wa Husna, "Kin gani ko? Su Alhaji ba sa so na. Kina ganin yadda ya kore ni bayan kuma ba ni da lafiya." Husna ta ce, "Ba haka ba ne anti, suna son ki, kuma suna matuƙar ƙaunar ki. So suke su ga kin saki jiki da mijinki kun zauna lafiya." Suna tafe a hankali suna hira gwanin ban sha'awa har suka shiga gidan. A falo suka tarar da Dalhat yana zaune yana kallo. Huda na ganin shi ta yi tsaki ta shige ɗakinta. Husna ce ta gaishe shi, ita ma ta bi bayan yayarta. Murmushi Dalhat ya yi, ya ci gaba da kallonsa. Amma a cikin zuciyarsa tunanin Huda ne kawai, yana mamakin irin son da yake mata. Gashi tana so ta bashi wahala. Yana cikin tunanin ne ya ji kiran sallah ya tafi masallaci. Side ɗin su Jidda kuwa, Ummi ce take ta aikin girki tana dafa abincin marmari saboda Huda. Sai da ta gama haɗa abincin ta kira Jidda ta ce ta je ta kai wa Huda. Ko da ta shiga bata ga kowa a falon ba. Sai ta aje basket ɗin abincin a falo ta shiga ɗaki. A kwance ta tarar da Huda, Husna kuma zaune a gefenta suna hira kaɗan-kaɗan. Don ba a cikakken minti 10 ba za ta ji amai ya zo mata. Jidda ta gaishe ta da jiki sannan ta shaida mata ga abinci nan ta kawo mata. Ta zo ta ga in akwai wanda za ta iya ci. Huda ta ce, "Jidda, ba zan iya cin komi ba. Bakina ba taste, kuma cikina ciwo yake." Jidda ta ce, "Haƙuri za ki yi ki ci, sai ki sha magani. Insha Allah za ki samu sauƙi." Huda ta ce, "Ni da samun lafiya kuma sai nan da wata 9." Jidda ta ce, "Ban gane me kike nufi ba." Huda ta ce, "Duk abin da ake baki sani ba? To wai ina ɗauke da ciki wata 2 ne ko 3? Ni na ma manta." Cikin farin ciki Jidda ta ce, "Wai ne ma? Wannan ai abin farin ciki ne. Kuma kin ga ai kin fita daga zargin da su Abba suke miki." Huda ta ce, "Haka ne, amma ni gaskiya ba ni son wannan cikin, zubarwa zan yi. Ni ba zan iya da wahala ba." Jidda ta ɓata rai ta ce, "Na gane abin naki iya tsiya ne. Wallahi gara ki kama kanki tun wuri, kada garin kallon ruwa kwaɗo ya yi miki ƙafa. Wata ta zo ta ƙwace miki miji kina ji kina gani. Sai ya fi ƙarfinki, kuma kin san babu saki a tsakaninku. Gara ki yi haƙuri ku zauna lafiya. Ni dai shawara nike baki." Huda ta ce, "Na ji kuma na gode." Ta yi murmushi ta ce, "Me kika kawo min?" Jidda ta ce, "Ni ma ban sani ba. Ummi ce ta ce in kawo miki." Ni fa na ji mamaki. Ashe tana tattalin jikanta ne kafin ya zo. Huda dai murmushi kawai ta yi, don ta san idan ta biye mata Za ta yi ta tsokanar ta ne. Ta buɗe kula ta ga tuwon shinkafa ne miyar agushi. Sai ɗayan kulan kuma ɗan wake ne ya ji mai da yaji da sauran kayan haɗi. Filet ta ɗauko ta zuba ɗan waken, ta zuba yaji mai yawa sosai. Jidda, irin wannan yaji haka? Kada fa ya yi wa ɗanmu illa. Huda ta harare ta. Husna dai na gefe tana kallon su. Huda ta manta ashe Husna tana ɗaki. Sai zuba take yi. Huda ta juya ta kalle ta ta ce, "Wallahi saura in ji wannan maganar, wallahi ranki sai ya ɓaci." Ɗakin ya yi shiru, kowa ya yi shiru. Sai Huda da ke ta cin ɗan wake. Dalhat ya shigo da murmushi ɗauke a fuskarsa. Ya ce, "Hira kuke yi haka?" Huda hararsa ta yi, ta ci gaba da cin ɗan wakenta. Bai damu ba, don ya san neman rigima take. Jidda da Husna suka tashi za su tafi. Huda ta ɓata rai ta ce, "Ba na son munafurci. Daga ya shigo sai ku wani tashi tsaye?" Tsayawa suka yi suna kallonta. Dalhat ya ce, "Ku je abinku kun ji? Sai da safe." Sallama suka yi mata suka tafi. Kusa da ita ya zo ya zauna, bata kula shi ba. Ta ci gaba da cin abincinta. Hannunsa ya sa a cikin filet ɗin ta buge hannun. Ta ce, "Malam, me haka? Wannan abincin ba naka ba ne, ga tuwo nan a kula." Murmushi ya yi ya ce, "Dama na san ba nawa ba ne. Irin wannan yaji haka? Ai da gani ka san na masu ciki ne." Ɓata rai ta yi ta ɗauki filet ɗinta ta bar masa ɗakin ta koma falo. Shi ma fitowa falon ya yi ya zauna a kujerar da yake fuskantar ta ya ce, "Huda, sarkin fushi. Daga magana sai ki taso ki bar ni? To Allah ya baki haƙuri. Don Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru." Ko kallonsa ba ta yi ba balle ya sa ran za ta tanka shi. Tashi ya yi ya matso kusa da ita ya sake gwiwoyinsa a ƙasa yana ci gaba da bata haƙuri. Sai da ya yi kamar zai yi kuka. Sannan ta ce, "Shi kenan, na haƙura, komi ya wuce." Cikin farin ciki ya tashi ya rungume ta ya ce, "Na gode. Na gode sosai. Allah ya bar mu tare." Sakinta ya yi ya kalli fuskarta ya ce, "Don Allah ki ce kina so na. Wallahi ina matuƙar ƙaunar ki." Murmushi ta yi ta miƙe tsaye ta nufi hanyar ɗakinta. Sai da ta kai ƙofa sannan ta juyo ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo. Ta ce, "I love you too, Yaya Dalhat." Tana faɗar hakan ta yi sauri ta shige ɗaki saboda kunya. Dalhat kuwa yana zaune ya kasa motsawa saboda farin cikin da ya mamaye shi. Shi abin har mamaki yake ba shi. Ashe Huda za ta so shi? Yana cikin wannan tunanin ne Husna ta yi sallama ta shigo, hannunta ɗauke da kula. Dalhat ya taso ya amshi kular. Ta ce, "Hajiya ta ce a kawo ma Huda." Buɗe kular ya yi, ya ga dambu ne sai ƙamshi yake. Ɗakin Huda ya shiga da kular a hannunsa. Tana ganinsa ta koma gado ta ja bargonta ta rufe fuskarta. Wai tana jin kunya. Kusa da ita ya ƙarasa, ya yaye mayafin da ta rufe fuska. Hannunta ta sa ta daɗa rufe fuskarta. Riƙe hannun ya yi, ta rufe ido ta kasa kallonsa. Murmushi ya yi ya ce, "Ikon Allah, yau kuma ni ake jin kunya?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ni dai ka ƙyale ni." Ta yi maganar ne cikin shagwaɓa, shi kuma sai abin ya burge shi. Kallonta ya yi ya ce, "Ni gaskiya ba zan tafi ba sai na buɗe wannan kyawawan idon naki mai kama da zinare." Dariya ma ya bata, hakan ne ya sa ta buɗe idonta. Kallon juna suke cikin so da ƙauna. Ita ta fara kawar da idonta, sannan ta ce, "Yaya, me ka kawo min ne a kula?" Dalhat ya ce, "Ai ke 'yar gata ce, dambu ne Hajiya ta aiko miki da shi." Ɓata rai ta yi ta ce, "Sai da na ƙoshi sannan za a kawo min?" Yamutsa fuska ta yi ta janyo kular ta buɗe. Ƙamshi ne ya cika mata hanci. Nan da nan ta ji amai ya zo mata. Da sauri ta shige toilet sai kwarara amai take. Duk ta galabaita, da ƙyar ta fito. Tana tangaɗi kamar za ta faɗi. Dalhat ya yi sauri ya tare ta ya rungume ta a jikinsa. Daɗa shigewa ta yi, ƙamshin turarensa ya yi mata daɗi sosai. Dalhat sai sannu yake jero mata, tun tana iya amsawa har ta gaji. Tambayar ta ya yi ko ta sha maganinta na dare? Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Kwantar da ita ya yi ya tashi ya ɗauko maganin tare da ruwa.
Kusa da ita ya dawo ya zauna, ya tallabo ta, ya buɗe magungunan ya bata. Da ƙyar ta sha tana yamutsa fuska. Yana gama bata ya kwantar da ita ya rufe ta da bargo. Sannan ya fita ya je ya rufe ƙofa. Daga nan ɗakinsa ya koma ya yi wanka, sannan ya yi shirin kwanciya. Ɗakin Huda ya dawo. Ko da ya shiga ya tarar ta yi bacci. Gefenta ya kwanta ya janyo ta jikinta. Daɗa shigewa ta yi, sai baccinta take cikin kwanciyar hankali. Ɗalhat kuwa faɗawa ya yi cikin kogin tunani, yadda suka yi zaman doya da manja. Amma yau yanzu su ne a haka cikin soyayyar juna. Tana son sa, shi ma yana son ta. Ajiyar zuciya ya yi, lallai dole ya yi wa Allah godiya, kuma ya yi wa iyayensu godiya da suka zaɓa masa mata ta gari, mai haƙuri. Da ya so ya cuci kansa saboda wani shirme. Daɗa rungume ta yi tare da manna mata kiss a goshi. Ya ce, "I really love you, Huda." Ranar dai ya yi baccinsa mai daɗi. Da asuba ya riga ta tashi, don har lokacin tana jikinsa sai baccinta take. A hankali ya zame ta daga jikinsa, ya je toilet ya ɗauro alwala, sannan ya tashe ta. Da ƙyar ta iya tashi tana goge ido, alamun baccin bai ishe ta ba. Sai da ta shiga toilet sannan ta tafi masallaci. Da ƙyar ta iya alwala, duk jikinta ya mutu, ba ta jin ƙarfi. A zaune ta yi sallah, tana addu'a ya shigo. Kusa da ita ya je ya zauna har ta gama addu'o'inta. A tare suka shafa. Kallonsa ta yi a kunyace ta ce, "Ina kwana, yaya?" Amsawa ya yi cikin jin daɗi, sannan ya tambaye ta me za ta ci. Shiru ta yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, "Ɗan wake." Ɗalhat ya ce, "Ba jiya kika ci ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni shi kawai nake so in ci, ba na sha'awar komi in ba shi ba." Ɗalhat ya ce, "Yi haƙuri ranki ya daɗe, ba ni minti kaɗan." Tashi ya yi ya tafi kicin. Allah ya sa ya iya girki. Yi mata ɗan waken ya yi, sannan ya dafa ruwan zafi ya zuba a flask, har ɗaki ya kawo mata ya zuba mata a plate, sannan ya zuba nasa ya haɗa tea. Tana kaiwa bakinta ta yi sauri ta fito da shi. Kallonta ya yi cikin kulawa ya ce, "Lafiya?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba irin wannan nake so ba, irin na Ummi nake so." Ɗalhat ya ce, "Wane iri ne na Ummi? Ai duk fulawa ne, ita ma da shi ta yi." Kuka ta fara yi masa tana cewa, "Allah ba iri ɗaya ba ne ba." Rigima take ta yi masa, duk ya rasa yadda zai yi da ita. Tashi ta yi za ta fita, tambayar ta yi ina za ta. Turo baki ta yi ta ce, "Wurin Ummi za ni." Ɗalhat ya ce, "Haba Huda, ki yi haƙuri ki ci wannan ɗin mana, duk iri ɗaya ne." Kallonsa ta yi ta ce, "Gaskiya ba zan ci ba. Idan ba za ka je ka samo min ba, ni zan je da kaina." Shiru ya yi na ɗan lokaci. Shi gaskiya yana jin kunya ya je wurin Ummi ya ce ta yi wa Huda ɗan wake. Ganin ya tsaya, shi bai bar ta ta je ba, shi kuma bai tafi ba. Kuka ta saka masa. Haƙuri ya bata ya ce bari ya je ya samo mata. Fita ya yi gidan gaba ɗaya. Restaurant ya je ya siyo mata ɗan waken. Yana dawowa kicin ya shiga ya zuba ɗan waken a kula, sannan ya kai mata. Tana kaiwa baki ta tofar. Ta ce, "Wallahi wannan ba Ummi ta yi ba." Tashi ta yi ta koma gado ta kwanta tana kuka. Kusa da ita ya je ya zauna yana lallashinta. Amma ina, fir ta ƙi yin shiru. Ganin ba sarki sai Allah, ya sa ya tashi ya shiga side ɗin Ummi. A kicin ya same ta tana haɗa breakfast. Duƙawa ya yi ya gaishe ta, yana sosa ƙeya. Ummi ta fahimci akwai magana a bakinsa. Tambayarsa ta yi, "Lafiya?" Cikin jin kunya ya ce, "Dama Huda ce," sai kuma ya yi shiru. Ummi ta ce, "Mai ya samu Huda?" Duƙar da kai yayi ya ce, "Wai ɗan wake take so irin na jiya." Murmushi ta yi ta ce, "Dama shi ne ka kasa faɗa? Yanzu zan yi mata insha Allah, Jidda za ta kawo mata." Dalhat ya yi wa Ummi godiya sannan ya tambaya ko Abu ya tashi? Ummi ta ce bai tashi ba. Side ɗinsu ya koma. A falo ya tarar da ita, gidan tsaf sai ƙamshi yake. Ta gyara ko'ina, ta yi wanka, tana kwance a doguwar kujera. Zuwa yayi ya ɗago kanta ya zauna ya kwantar da ita a cinyarsa. Sai ƙamshi take zubawa. Dalhat ya ce, "'Yan mata an sha kyau, sai ƙamshi kike zubawa."
Murmushi kawai ta yi ta ce, "Uhum, waye 'yan matan?" To masu sauraro.